Wanda Annabi sama yake yi ƙurfusa. In zai zauna haka yake da yawa. An tashi so gashi gurin inda yake nan. Haka yake yi. Nan zai kwantar da wannan kafar, zai hau wannan, wannan zai tsaye da ita haka, wannan kuma zai mata haka. Amma sai in ka saka rula za ga daidai suke, ba kowace wannan tana tsaye haka, wannan tana haka haka. Sai ka auna suka gansu a jere suke cif, ba wacce tafi wata. Wannan zaman irin haka shine kurfusa. Haka ya daidaita wannan da wannan, kowace kuma tana sauke a ƙasa, ba ɗaya ya ɗauke ta haka tana ɗaga ɗage ba, sai ta ma tana ƙasa, wannan tana ƙasa, amma a daidaice suke, an saita su. To shine jurusul kurfusa. Idan zai sha ruwa alayhi salamu, kofin da yake amfani da shi wanda yake mara murƙa ne, sungul irin sai yake amfani da shi. Sannan ya zo zai ɗauka alayhi salamu, wayannan 'yan yatsun guda uku waɗannan da kuma ɗan ƙuri da babban ɗan yatsa su yake riƙewa in ya ɗaga abun. To idan yau kamar wannan haka yake yi. To idan ya ɗora a bakinsa mai albarka sai ya mai da haka zai yi, in ya ɗauka haka zai alayhi salam. To in ya ɗora a bakinsa mai albarka sai ya mai da wannan, sai ya ɗage wannan. To in ya yi bismillah, in ya sha zai zuƙi ruwan mai yawa sai ya haɗe salam, sai ya sake zuƙa ta biyu wadda yawanta bai kai na farko ba sai ya haɗe, sai ya sake zuƙa ta uku wadda yawanta bai kai ta biyu ba sai ya aje, sai ya ɗauke. In ya numfashi ya huta sai ya sake mayarwa. Sannan ya zuƙa ta ɗaya mai yawa alayhi salamu, ta biyu bata kai ta ɗaya ba, ta uku bata kai ta biyu ba, sai ya ɗauke. Sannan alayhi sai sake sawa ya zuƙa ta ɗaya mai yawa, ta biyu bata kai ta ɗaya ba, ta uku bata kai ta biyu ba, sai ya ɗauke. Saboda haka so uku yake sawa, amma zuƙar so tara yake yi. Sannan kuma shi shan ruwa, Annabi alayhi salatu wassalamu in ya zo, in ya ɗauki ruwan, in ya bismillah zai sha, ya zuƙa mai yawa alayhi salamu. In ya haɗe sai sake zuƙa ta biyu wata bata kai ta ɗaya ba alayhi salam, sai zuƙa ta uku wacce bata kai ta biyu ba sai ya ɗauke, sai ya numfashi ce alhamdulillah, sai ya sake bismillah alayhi salatu wasallam, sai ya sake sha, sai zuƙa da yawa na farko, na biyu sai zuƙa bai kai na ɗayan ba, na uku sai zuƙa bai kai na biyun ba, sai ya ɗauke shi alhamdulillah, sai ya sake yin bismillah, sai ya sake zuƙa mai yawa alayhi salamu, ta biyu ba ta kaiwa ta ɗaya, ta uku ba ta kai ta biyu ba, sai ya ɗauke, sai ya hamdala. To wannan duk kangare-kangare da ake na yara ko maza ko mata, duk wanda ka ɗora shi a wannan zaka ga ya rabu da wannan kangarar. Domin duk ruwan da ka sha ka yi basmala, ka ɗauke, ka hamdala, ka shaƙi numfashi, ka sake basmala ka sha, ka ɗauke, kai so uku, in dai Allah ne ba za ka zaɓe shi wannan ruwa yana jikinka ba sai in ya ƙone. Ai babban magani ne na lalacewa yara. Ai in dai annaba sai zo da abu kai, to Allah ne san iya alherin da za a samu. Dai ana samun kangararru, to ɗora su kullum za ka sha ruwa, i bismillah ka sha, ɗauke ka ce alhamdulillah, sake bismillah ka sha, sake shi. Gobe yana ka sai ka nemi ɓanna saka rasa. In dai wannan ruwa yana jikinsa, to Allah zai kare shi daga sabawa Allah. Amin. Assalam. Amin. Amin.